One Arewa TV.
Kairat Abdullahi, wacce ta kasance fitacciya a ɓangaren mata na waƙoƙin Hausa a masana'antar fina-finai ta Kannywood, ta bayyana yadda ta tsinci kanta a cikin harkar waƙa.
To, ni dai gaskiya a koda yaushe ni na kasance mai yawan son waƙoƙi irin kamar na Indiya, Larabawa, gashi nan. To a haka a haka sai ina sha'awar ma in shigo nima in fara waƙa ta wani kai.
Sai ta bayyana waƙar da ta fi so a cikin waƙoƙinta wadda ta yi fice, wadda ba za ta mance da ita ba.
Gaskiya waƙar da na fice nake alfahari da ita wacce ba zan manta da ita ba, ita ce fim ɗin Mansur, wato Abin da Yake Raina. Tana ƙunshe da yanayin abin da yake cikin ranka ne ka fitar ka wuce takaici. Abin da yake raina zana fitar in huce takaici, soyayya ke damuna zana faɗa ba zan ɓoye ba.
Kana sai ta bayyana irin ƙalubalen da ta fuskanta a harkar waƙa.
Ai babu abin da mutum zai taɓa na sana'a na duniyan nan wanda ba zai fuskanci ƙalubale ba. To kawai sai dai fatan kawai addu'a, kuma Allah ya sa kowa ya tsira cikin mutunci.
To sai dai kamar yadda wasu daga cikin mawaka sukan bayyana da na sanin su a cikin harkar ta waƙa. A ɓangaren ta, Kairat Abdullahi ta ce bata taɓa yin da na sani a harkar waƙa ba, domin ta ɗauki waƙar ce a matsayin sana'a.
A'a, ban taɓa da na sani ba saboda sana'a ce.
Daga ƙarshe sai ta yi fatan alkhairi wa masoyanta da kuma alkawarin cewa akwai sabbin waƙoƙin da za ta saki masu ratsa zuciyar masoya.
A sashe soyayya ce farkon kowa, a tunanina kuma ta zama daɗin kowa. Sanadi ce ta halittar duk wani bawa, makasudi ta zuwan mu cikin duniya. Yau na samu nawa, mai kyawun nunawa, tauraro mai haskawa, mai sani darawa.
Mubarak Sa'idu, Duniyar Nishaɗi.
Ko irin gidan dai wani babban dai masarauta dai haka dai.
In ta fashe ba magana. Ka tara crypto, ka tara crypto, amma ta kirifkewa. Daga gida ne.
Kullum mining, kullum waya a hannunka, mining mining. Allah Ubangiji ya amsa addu'a mu, Allah sa ta fashi.
Yaya, dama tunda ka gama karatunka, me dai hana ba za ka cika aikin 'yan ɗan sanda?
Ke da Allah ta. Sa'adatu, wai yaushe kika girma ne? Tashi ki wani.
Yanzu ke Nana, in ban da abinki, ina ke ina tsayuwa da waɗannan matsiyatan samarin wanda me suka ci ma balle su baki.
Me yasa da ki kawo ni inda almajirai suke yin bara a walakanta ni?
An samu kaya fa.
A rala gaba dai.
Wal agogo, zobuna, takalma, riguna da wanduna masu kyau.
Wow.
Komai da ka sani akwai sa ƙasa.
Ina da sharuɗoɗi akan kaya.
Ni kuwa na sani.
Kuma ka san ni akan kayana ba inda kirki ba da mutunci.
Na masa bayani.
Suna ciki.
An ɗauke kayan sai
Suna ciki ba Allah ya kike mun.
So na wani 200 ne na tura my gift din birthday.
Okay. Wala to ke ga kuwa kin ci sa'a, saboda dama duk zagayowar shekara ta nakan je gidan marayu. Yanzu haka ma halin da ake ciki ina cikin gidan marayu.
Shi yasa nake son ka san.
Ba wanda ya kai wancan, na tsane shi.
Me yasa?
Yana da mugun girman kai. Gashi ba shi da ko sisi sai girman kan tsiya.
Gaskiya ni ko menene ma gaskiya ya burge ni.